Amanar so, amanar so, amanar so.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum. Alhaji Ali ne?
Na'am, ni ne.
Don Allah muna neman taimako ne. Don girman Allah ka taimaka mana. Ina da marayu kuma ba su da lafiya.
Yi min da yaren da zan gane, baiwar Allah.
Kuna goyon bayan ta ba?
Wallahi ba zan da kuma.
Abin da ya bani mamaki.
Na san tafi ɗaya.
Ta wuce a danganta ta da aikin sakatare.
Wata aikashin siya ne da su.
Ka yarinyar nan na baka ita halak malak.
Yanzu kina nufin ya tafi da ita kenan?
To waye sani ma?
Kada kai sanya a shaka basilla.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Baiwar Allah. Menene kuma hakan ya sake faruwa? Me yasa kika sake dawowa? Bayan kin san ba kiran ki na zo ba.
Na san irin gurin alkhairi kake zuwa ba gurin sharri ba. Hakan ne ya saka na kira ka ta wannan hanya. Kuma na san za ka zo.
Amma kina bani mamaki. Bai kamata ki dinga gina rayuwarki akan ƙarya ba.
Ƙarya ta wani ɓangare ya halatta. Ina son wata magana nake son mu tattauna ni da kai mai matuƙar muhimmanci. Kuma idan na kira ka a waya, kafin na gama magana ta kake yanke min waya. Idan na je ofis ɗinka ba ka bani dama zauna in tattauna da kai. Hakan ne yasa na yi amfani da wannan damar domin gayyatar ka. Ka zo na faɗa abin da ke raina. Na san baka sani ba cewa Amina ta koma gidan mijinta.
Mun samu hanyar da za mu yi arziki. Shi ya sa ma kaf babu wanda na yadda da shi, mai harkan nan ne da shi sai da kai. Idan ka ja bakinka ka yi shiru, mu samu arziki. Har idan kuma ka tsaya, ka buɗe zancen nan wani ya ji, to gabaki ɗayanmu mun rasa, ta ɓare mana gabaki ɗaya da kai har kai ɗin ta kwaɓe mana.
Haba oga, kai fa ka sani fa yanda muke da kai, shi fa ciki ba an yi shi wai don ya ci abinci kawai ya zauna ba, har da ɓoye sirri. Ka ga fa yanda muke fa, sai dai mu bi wannan inuwan mu bi wannan inuwan, muna cikin ƙari. Ai kada ka damu, yanda ka faɗa min haka za mu tono mu binne kai. Haba oga, ni wallahi har ka ɓata min rai ma, kana tunanin akwai abin da za mu yi ni da kai in je in faɗa wa wani? Ai ka kwantar da hankalinka, wannan maganar da ka ni sai kai, in dukiya ta samu mi warshagale walle.
Sabida haka bakinka ƙanin ƙafarka, ka ja bakinka ka yi gum. Za mu samu dukiya mai yawa, za mu fantama yadda ranmu yake so.
Allah oga.
Ƙwarai da gaske. Yanzu abin da nake so da kai.
Eh.
Za ka samo mana layi wanda za mu ƙulla wannan harka da shi a ci gaba da business.
Ba ka da matsala sai oga.
Ni ce na dace da rayuwarka yanzu.
Ba ita ba. Ina son ka yi bincike a kaina domin ka tabbatar da haka. Na san za ka samu duk abin da kake so ga macen da kake son ka yi rayuwa da ita a gare ni. Ina son ka yi bincike.
Hajara, abin da nake so in fahimtar da ke shi ne, na jima da fahimta, na kuma sani ke abar so ce a zahiri ga dukkanin namiji, ba wai ni kawai ba, amma fa ban san baɗinin ki ba.
Baɗini na ma na san yana da kyau. Duk da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ce shi ne ba shi ba ne. Amma ni dai na san ni mutumiyar kirki ce. Ka bincika haka.
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce.
Assalamu alaikum.
Hello? Alhaji Ali ne?
Na'am, ni ne.
Kana son sanin inda Zaidu yake?
Me kuma ya faru?
Muddin kuma ka saba mana dokokinmu, to za ka iya rasa shi. Domin ko za a yi bashi.
Dan Allah kar ku cutar da ɗan uwana, dan Allah kar ku cutar da shi.
Idan kana son shi, sai ka bi dokanmu yadda ya kamata. Kar ka kuskura ka saba mana.
Subhanallah. Ko menene zan iya baku in dai ɗan uwana zai samu kuɓuta? Dan Allah ku taimaka min.
Za mu gaya maka inda za ka kai mana kuɗi.
Ku faɗi ko me kuke so a yi, zan iya yi, zan iya yi. Dan Allah ku taimaka min.
Yawwa, shi ne kawai magana. Har in kana son sa kawai ka bi dokanmu ka zauna lafiya. Yawwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Hello?
Kai mutumina, wallahi ba ka da dama. To ai ko ni da muke tare da kai ko da yaushe na ji muryan nan ba zan gane kai ba ne ba, ballantana shi baƙo.
Ai, ya san ni ne farin sani, ba ƙaramin sani ya mun ba. Idan na kuskura hannu yadda zai gane ni, to gabaki ɗaya kwaɓan mu ta yi ruwa.
Gaskiya haka ne. Kai.
Yanzu abin da nake so da kai, ɗauko mana ɗaya layin.
Ɗayan ko? Kai mutum.
Maza.
Kai, kai.
Me yake faruwa ne? Menene yake faruwa? Kar ka tafi ka bar ni cikin zulumi, ka tsaya ka gaya min me yake damun ka.
Assalamu alaikum Umma.
Hello babana. An kira ka a waya kuwa?
Eh, an kira ni.
Kaga, kakka wani damu hankalinka. Babu dalilin da zaka tashi hankalinka akan wannan abun.
Umma, amma me yasa kika fahimci abin a haka?
Saboda na fi kowa sanin halin Zaidu. Ba abin da yaron nan ba zai aikata ba saboda son zuciyarsa.
Umma, ki bani dama na yi abin da ya kamata tukunna da kar in samu cutuwa.
Saboda haka ban ga dalilin da zaka damu kanka ba. Da Allah ka kwantar da hankalinka, ka ci gaba da harkokinka na yau da kullum kamar yadda ka saba.
Haka ne.
Ka kwantar da hankalinka kai yadda na ce maka.
Shikenan. Zan yi yadda kika ce insha Allah.
To shikenan. Allah ya kyauta. Allah ya ƙara sutura. Allah ya albarka. A kawai akan me zan tada hankalina saboda Zaidu? Yaro baya ji. Daga wannan in ya bullo da wannan abu sai ya ƙara bullo da wani. Ba a san sa ne ba ne ba, amma dai na san halinsa, ba abin da ba zai aikata ba na rashin kirki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me yake faruwa? Me yake faruwa? Ka gaya min ko menene, ina da tabbacin cewa zan taimake ka.
Hajara, ta ina zaki iya taimako na?
Ta kowane ɓangare, don na tabbatar maka da gaskiyar soyayyata.
Harshe ke fitar zance.
Zuciyata ta rabu biyu. Ina cikin wani hali.
Kunne sai ya tantance, zuciya tsoka.
Na shiga damuwa da tashin hankali. Ban san ta ina zan ɓullo wannan al'amarin ba.
Shi yasa na ce ka gaya min ko menene.
Zan taimake ka, kuma ina son na nuna maka tsantsar soyayyar da nake maka.
Ce so halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo dace. Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane, amanar so da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba. So ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so.
Sorry. Umma lafiya, tun jiya har yanzu ban ga kin canja yanayi ba kwata-kwata.
Lafiya lau baba.
Umma ta yaya haka zai zama lafiya? Na ga ko kaya biki canja ba, komai biki ba umma ga ki a nan kina ta kaiwa kina komowa. Da Allah ki gaya min da wani abu.
Lafiya lau baba na, amma ba ba komai ba. Wato al'amarin yaron nan ne Zaidu yake damuna. Ka duba ka ga yadda addu'ar mahaifa take tasiri akan 'ya'yansu. Astaghfirullah, astaghfirullah. Ka duba ka ga irin addu'ar da nake akan yaron nan. Amma yadda ka san an shuka dusa. Al'amarin Zaidu kamar wacce nake ko da yaushe nake zuba ruwa a bayan ƙwarya. Yi ake yi ake, amma al'amarin yaron nan baya kullum sai dai gaba yake ƙara yi.
Umma dan Allah ki haƙuri, ki ƙara akan wanda kike a baya. Na san ki da juriya, wannan abin mun daɗe a cikinsa. Kuma Allah subhanahu wataala na cewa inna ma'al usri yusra. Dukkanin tsanani na tare da sauƙi. Ina ji a raina cewa idan ganga ta cika zaƙi fashewa za ta yi. Da alama al'amuran sun kusa zuwa ƙarshe. Kuma umma ke kike gaya mana tun kafin a gaya mana a makaranta. Idan Allah yana son addu'ar da kake sai a jinkirta maka sai a daɗe ba a biya maka ba. Wataƙila kin iya addu'a ne umma. Shi yasa har yanzu ba a gama biya ba. Amma nan duk kada ya dame ki, wata rana sai labari insha Allah zai dawo daidai kamar kowa. Ina sa ran haka.
Ka san mutum garaje ne da shi.
Gaskiya ne.
Allah baya barin bawansa haka. Dole ko ta yaya ne sai an ɗan jarrabe shi ta wani ɓangaren. Ka duba ka ga dai irin sutura da rufin asiri da ake tattare da shi. Amma Allah da ikonsa sai ya jarrabe ni ta ɓangaren Zaidu.
Ba komai, haka zama gwar mu rayu da yanda Allah ya ajiye mu. Wata rana sai labari, wata rana komai zai wuce bi iznillah.
Haka ne, jarrabawa ce. Allah ba mu ikon cinye wannan jarrabawa.
Amin ya rabbal alamin.
Kuma baba kai haƙuri. Kar ka ga ina damuwa akan Zaidu. Ni ba saboda komai nake samun damuwan nan ba. Saboda kai ne. Saboda yadda kake ƙoƙarin nan kake kaya kake koma, ya kamata a ce kanku ya zo daidai da kai da ɗan uwanka. In ka taro nan ya taro nan, ku haɗu ku zauna, abubuwa in sun taso ku tattauna irin na ɗan uwa da ɗan uwa. To shi kansa yana dawa.
Ba komai.
Taro shi ake yana faman burtsewa.
Komai da lokacinsa. Ni kar ki damu, in dai dan tani ne na riga na saba. Ina iya ƙoƙari na ga dai cewa al'amura sun daidaito. Ba na sanin me yake faruwa. Idan zai da daidai sai in ga kuma wani abin ya zo ya faru. Na san dai wannan duka baya wuce tasiri na abokanai. Wata rana insha Allah sai gane kuma mene. Mu yi haƙuri dai mu ci gaba da daurewa. Dan Allah dai kafin da tara kin samu.
Ai ba komai.
To na gode. Assalamu alaikum. Sai na dawo.
Allah ya saka. Kiyaye.
Bayan nan na kuma samun kaina A cikin soyayya. Domin yanzu ma haka a cikinta nake. Sai dai kawai ina fuskantar barazana.
To, me yasa? Haba yaya, ai ka fi ƙarfin haka. Ka fi ƙarfin haka. Ba na tunanin akwai wata mace da za ka ji kana son ta, ita ta ji ba ta son ka ba. Ba wannan macen.
Me ya tabbatar miki da cewa idan na kai kukana za a share min hawayena a duk inda na je?
Sosai ma kuwa, kai ma ka san da haka.
Ranka daɗe, ka yi haƙuri na yi ƙoƙarin tare numfashinka, amma na san yau ba ta cikin ɗaya daga cikin ranakan da kake azumi, kuma idan an kawo maka kana buƙata za ka karɓa. Hakan ya sa ma na yi ƙoƙarin sanin ganyayen da kake amfani da su.
To amma banda rigima irin taki Amina, wani lokacin ke ma ya kai kika san irin kalar ganyen shayin da nake so?
Ka manta idan ka zo kana ba mu ma shayin mu sha? Ta nan ne na gano ganyen shayin da kake amfani da shi, domin ban taɓa shan shayi mai daɗi irin wanda kake zuwa da shi ba.
To me abin kyautatawa nan? Aiki kike yi kuma ana biyan ki hakkin ki. To kin ga ai ba wani abu a ciki sabo.
Yallaɓai, gaskiya ya kamata ka taɓa shayin nan, domin na san makin da zan samu a cikin 100. Amma da so samu ne, na fi son na samu maki 100% domin samun ƙwarin gwiwan koyon kyawawan halaye daga gare ka. Yallaɓai, ina son ka kyautata min zato, ka cire waswasi a ranka. Duk abin da ka ga na yi daga gare ka na koya. Saboda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, saka alkhairi da alkhairi yana ɗaya daga cikin kyawawan ayyukan alkhairi da ɗan adam ya kamata ya aikata. Idan na yi la'akari da kyautatawa da kake yi min a koda yaushe, ya kamata na yi maka abin da ya fi hakan.
In ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar amana ce. Wanda ya yo kadar ya damke amana shi ya yo dace, tsira tukwici ne.
Yaya da na zo na ganta sai na ga ta bambanta ma da bayanan da kake mun a kanta.
Ba ka san wace ce ita ba, bai kamata ka yanke mata hukunci ba.
Magana yarinyar nan fa da kake kai fa kaɗai ka santa.
Karima, lafiya?
Na ce kar ka tashi da haula wala. Kar ka tashi daga nan gun. Karati zikirinka a nan ɗakin za mu kwana da kai.
Gidan masoya.
Ni fa kaina ma ba zan je inda ba zan huta ba. Ni kaina na fi son in je inda zan huta na wataya kuma na kula da ke. Don haka ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki.
Yanzu ni Karima ke kin tabbatar da cewa wannan Haidar ɗin za mu samu abin da muke so.
Ko da yake an ce duk tsuntsun da ya ja ruwa ai shi ruwa zai daka.
Ruwa dai zai dake mu dai. Daga ni fa sai ita a gidan nan.
Gidan masoya.
Da yanzu a ce ke ya aura, ni da ke a gidan nan ba hankali na kwance ba, ina tare da 'yar uwata. Ya zo ya ɗauko mana wannan masifar.
Gidan masoya.
Dan Allah ya taho, dan Allah, ni gaba ɗaya a tsorace nake wallahi. Gaba ɗaya ɗakin ma tsoro yake bani.
Ki ba da haɗin kai, ki ba da kai bori ya hau. Kawai shine magana. A yi sabgar nan a fili, a buɗe ta kawai in samu ku samu shine magana.
Mijina baya gari, kar kuma a je a samu wani matsala.
Gidan masoya.
‘Yata mahaukaciya ce tun daga wajen biki ta samu wannan abin, shi ma ya sani ai an ce wajen da aljanu shi ne ya ɗauke ta ya kai ta wajen, a nan ta kwaso.
Kar ki damu, babu wata mace da zan aura in ba ke ba.
Ta yaya za a kawai ka haɗu da mace baka taɓa ganin ta ba sai a hoto kawai, sai rubutu, sai voice note ɗin ƙarya, kuma shikenan ta zama ita ce matar da za ka ɗauka ka kai ta gidanka ta zama ita ce jagorarka?
Wallahi ki rage kwalama, ba ta da kyau. Allah, kwalama ba kyau. Kwaɗayi kenan.
Lafiya?
Gidan masoya.
Abu malam, kun shanye min miji, sannan kun shanye min ya. Alhajin ma wallahi a tafin hannuna ita. Hajiya. A makawiya ce.
Wani rashin hankali ne wannan.
Ya kamata a yi maƙoci.
Muna san ma an yi text ɗin, ai result ɗin da iri ɗaya zai bayar.
To a dama an yi haka ne da a raina miki hankali.
Ai irin wannan abin ya kamata a ce ka gaya min ne kafin kai. To wannan shine dalilin da yasa ka ji.
Wannan tafiyar dole sai an shirya mata.
Ya zo ma ya gana abu ya gagara.
Sometimes when the destiny is to ruin your soul, there is no checking for the backup. Sometimes when the calamity fall in your role, there is no retreat and no surrender. But the consequences are how to survive and how to be escape for the role. Waye Suruki.
Ka tsallako kargo, ka tsallako sabara, ka zo ka ci kuɗi.
Haba umma, yayi.
Yayan banza, yayan wofi.
Kada kan mana na hauka.
Hankali a tun lokacin da aka gaya mun bana iya cin abincin cika ciki ne.
Waye Suruki.
Ai ni Hajjaji sai na gama wallahi kin fi kyau fiye da yadda nake ganin ki a.
Addu'a ku ce masoya.
Ai na matsala take.
Mun gaji irin wannan.
Mai Gizo Film Production brought you the blockbuster web series 2021 year. Waye Suruki. Producer Sadia Uwar Soro and executive producer Musa Idris Gana. Script writer Isiaku Magic. Assistant director G Sardauna. Story and directed by Kamal H. Mai Katifa. Waye Suruki.
Ai idan ka wuce mutum, ka wuce.
In dai kin yadda da inganci ko ba wani abu, sai a je a yi bincike a kansa.
Amma ka yi ce mana shi da
Waye Suruki.
Ai ba a saki haka. Fara duba tukuna.
Kai.
Duba ki gani kin ga.
Ni dai karfa mun asiri.
A'a, ai kin ga ɗaya, biyu, uku.
You will check out, but you find out the whole fallout. Waye Suruki.